Jama'a, barkanmu da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi muku alkawari, za mu ɗora daga inda muka tsaya dangane da shirin nan da muke na kimiyyar Alkur'ani tare da Malam Abubakar Ibrahim. Malam Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah.
Na'am.
Mun sake dawowa, malam.
Na'am.
Mutane da yawa mun yi ta musu alƙawura, suna ta tambaya, wannan ya ce a'a, yana so a gaya mishi surorin nan da aka ce na waraka, wannan ya ce ya aka yi, wani ma cewa wai ai ko dai wai muna nufin daga periodic table na chemistry aka yi na Alkur'ani. Muka ce a'a, ba haka bane.
Na'am.
Ya bari masu karatun za su fayyace. Kafin mu je nan, malam, akwai waɗansu lissafi da kai waɗanda ka ce ƙwayoyi ne na halitta da shida da tara, can a ƙasa kuma aka samu 31.
Na'am. Na'am.
To yanzu a gurguje su za mu fara kafin mu tsunduma cikin shi.
Na'am. To, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu saurare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, kuma ya halicci abin da ke tsakaninsu ba tare da ya nemi shawara ko gudumawa a gurin kowa ba, kuma ya yi su ba tare da gajiyawa ba. Ya kuma tabbatarwa da bayansa cewa ya kammala waɗannan halittu guda uku ne a cikin kwanuka 6 rak. Ba dan ba zai iya kammala su a cikin kalma ta kun faya kun ba. Akwai hikima irin ta Allah da ya sa ya ɗauki kwanuka 6 ya aikata wannan aiki guda uku, amma da ya tashi halitta mutum, duk da kankantar mutum yadda yake faɗowa duniya a matsayin jariri, Allah sai ya ɗauki watanni ɗai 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 har guda 9 yana wannan halitta. To shi ma akwai hikima a cikin cewa halittar mutum da ta zama a cikin watanni guda 9, kamar yadda kuma Allah ya daɗa faɗi, lallai hakika akwai lokacin da za a iya samun cikin ya ma ƙasa da watannin 9, ko kuma ya hau akan watan 9, ba yadda ba ta kasancewa, kamar yadda ya faɗi da hikimarsa a cikin Alkur'ani.
Wata
Idan muka duba sura ta 13 a daidai aya ta 8, ana Allah yake cewa Allahu ya alamu ma ta hamilu kullu untha wa ma tagidul arham wa ma tazdad. Ya ce ni Allah ni ne masanin abin da yake ƙunshi a cikin mahaifar uwaye mata. Ya ce watannin da ake ɗauka na ainihin haife yaron bayan an gama halittarsa sun kai watanni ne guda ɗaya guda 9, amma sai Allah ya ce wannan cikin a kan waɗansu matan ko kuma ga waɗansu matan sai ya zamanto a samu ragowa, ba zai cike wannan watannin 9 ba. Kuma sai a haife shi a matsayin kuma ɗa. Sai ce wannan kuma za a iya samun ya ɗora a kan watannin 9. To bari mu ga hikima Alƙur'ani. A sura ta 13 ne aya ta 8. To idan muka kalli lamba gaba ɗayanta sai mu rubuta ta a matsayin ga ɗaya ga uku ga takwas, 138 kenan. To ita 138 idan muka kalle ta, babu lambar da ke raba ta sharp sai 6.
To sai shida.
Sai shida. Ansa kuma da za ta bayar shine 23.
23.
A'a, ba 23 ba, 23 anan yanzu tukuna.
To 23.
Alhamdulillah. Ma'anar shida dama ya ce yana iya cikin yana iya ragewa daga ainihin abin da aka saba na al'adar kidaya waye watanni 9. To ma'ana sai ce a wata 6 ma ina gama halitta kuma a haife shi ya zama lafiyayyen ɗa.
To irin dai magana da muka wancan karan.
Alhamdulillahi.
Madalla.
Alhamdulillahi. To ma'anar wannan 23 da ka gani nan, shi Allah da abin da ya maka a cikin Alkur'ani yana maka shi da Larabci ne. Wannan 23 ba 23 ba ce, a'a, 32 ne. Ma'ana kuma anan shine 3 to the power of 2. 3 to the power of 2, ma'ana 3 squared.
To 3 square.
3 square shine me? 9.
Haka.
Normal.
3 times 3.
Alhamdulillah. To shine normal lokacin da aka sani ake haife ɗa watanni 9. Shine ya fitar da shi da wannan 2 3, ba wai 23 yake nufi ba, ana yana nufin 2, I mean 3 to the power of 2. Da Larabci aka rubuta, bi ma'ana shi Larabci yana fara rubutu daga dama ne yayo hagu. To shine kaga wannan hukuncin sun fita gashi. Ana iya haife ɗa ƙasa da wata 9, ma'ana wata 6, kuma a haife shi bi izinin Allah ta'ala ya zama rayayye. Sa'annan kuma in ya cika to yakan kai watanni 9. To in kuma ya ɗora, to sai ka ce yanzu in ka ce 13 plus 8, surar ta 13 ce, aya kuma ta 8. To idan ka ce 13 plus 8 zai baka 21. To 21 din ai ba 21 yake nufi ba, 1 2 ne a Larabce, 1 2 12 kenan.
12.
Ma'ana yana iya kuma ɗora ya kai ma har shekara 1 watanni 12.
Wata ƙwarai.
Insha Allah.
Wanda zaka ji Hausawa na ce shekara.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. To duk abin da yake a cikin wannan ayar kenan. Sai yasa ga ya sa ta a sura ta 13 amma aya ta 8.
Allahu ya alamu ma tahmilu kullu untha wa ma tagidul arham, sai ce wa ma tazdad, da abin da ya ragu a ciki da abin da ya karu akan watannin 9 da aka sani na ainihin al'adar kidaya, ya ce to ina sanar da shi.
Malam, idan muka dawo kan batun hannu, suka fitar da 11.
Na'am. Na'am.
11 kenan. Kafafuwa suka fitar da 11, 11 kenan.
Na'am.
Sai kuma ga
Daga kashin baya zuwa kokon kai ya fitar da 9.
Tara. Aka samu 31.
Na'am, aka samu 31.
Mutane suka ce, to me wannan 11 din?
Alhamdulillahi. Wato asali ita wannan periodic table ta Alkur'ani da mutum yake kallo, babu abin da ka nema a Qur'ani da baka same shi a cikin nan ba.
Duka.
Alhamdulillahi.
Madalla.
Bari mu kalli sunayen Allah guda 99, ya aka yi suka samu tukuna daga a cikin wannan periodic table. In ka lura, mun ta kasabtu akan daga group na farko har zuwa ga shi group na ƙarshe, shine na 19. Kasafi 19 ne a nan wurin. Bisa ga haka zaka samu cewa wannan group din da ya zamanto a under transition group, wanda ya zamanto shine number 8, shine ya zama tsakiya, shine na sa mid a nan. Group ɗaya kenan a tsakiya. To daga shi idan ka ƙirga zuwa dama, zaka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Sai na sa, kaga ga wannan ɗaya na tsakiya, sai ga wannan tara.
Tara.
In kayo kuma nan gaba daga shi, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Shi ma ga shi. To shine subhanahu wata'ala sai ya ce to zan yi sunaye guda 99 wanda za su ba da ma'anar ni suna na Allahu guda ɗaya.
Allahu ɗaya. To.
Daga periodic table din aka wannan periodic table ba wai yin dan adam ba ne, wannan kayan Allahu ne, tunci ne na gaban shi.
Amma sai wanda ya san ilimin zai iya fitarwa.
Alhamdulillah, bi iznillahi ta'ala. Kaga yadda sunayen nasa suka fito daga periodic table din. Suna 99, alhali kuma yana da guda ɗaya wanda shine original sunansa Allahu.
Madalla.
To wannan 31, kamar da muka yi bayani, shi hannuwa Allah ya kera su akan turba, kowa zai gani cewa ɗaya da ɗaya ya zama, in ka haɗa su guri guda sai ya zama ya rubuta 11. Hannan kafafuwa su ma a tsaye ake akan ɗaya da ɗaya, shi ma ya rubuta 11. Sa'an nan daga ainihin ƙashin baya zuwa ƙwaƙwalwa sai ya zamanto ya rubuta lamba 9. Shine aka jumlata da 11 da 11 da kuma 9 zai ba da 31. To ga hikimar ciki. Shi arsani ya rubuta sunan shi Allahu. Za mu ga cewa harafi na farko harafi ɗaya ne daban gashi, to sai a cire, sai a sa 1. Abin da ya biyo ba shine harafi lamun da lamun da ha'un.
Ha'un.
Su kuma harufa uku a tare, to sai mu sa 3, shine sai rubuta 13. To sunansa kenan shi.
13.
Shi akan 13 ya gina shi. Bisa ga haka idan mutum ya buɗe Alkur'ani, duk aya ita ma mai lamba 13 to tashi ce.
Eh, ka faɗa.
Alhamdulillah.
Kar wani ya ce malam ya ce sunan Allah 13 ne.
Na'am, a'a, sunansa ne ya gina shi akan turba 13. Sunansa Allahu, ya sa harafi ɗaya alifun, sai sa harafi uku da lamun da lamun da ha'un a cura guri guda. To shi ne ya zama sunansa, sai ya fito a sigar 13, ma'ana 13. To sai keɓe cewa duk aya a Ƙur'ani in dai lambar ta 13 ne, to tashi ce shi. In kuma lambar ta 31 ne, to ta ɗan adam ce. In muka sake kallon periodic table ɗin, idan muka tashi lalubo ina 31 da kuma 13 za mu gansu. Sai mu ga gasu a jere. Akwai abin da ake cewa diagonal relationship ko kuma diagonal property.
Gashi nan.
To idan muka kalli ainihin periodic table ɗin Qur'ani, muka kalli diagonal arrangement ɗin nan, za mu ga ga 13 a sama, diagonally a ƙasanta sai ga 31. Allah sai ya gina sunansa akan turbar 13, sa'an nan sai ya gina mu kuma akan turbar 31. To har yanzu mu sake kallon Qur'ani da hikima, wannan 11'ar, idan mun duba za mu ga cewa abu uku Allah ya ce ya halitta farko lokacin da ba kowa, balantar a ce ya ba shi gudumawa, da sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. To wannan 11'ar, Insha Allahu.
Wannan sararin kenan.
To yanzu ita wannan 11'ar ba ga ta ba?
Eh.
To idan ka ce 11 times 11 times 11, so uku kenan ko? Kaga abin da zai zama ansar da 13 Da 31.
Da 31. Ah, to.
Allahu akbar. Sai Allahu akbar.
Allah mai girma.
To sai ya gina sunansa shi akan turba 13, mu kuma sai ya halitta mu akan turba ta 30.
Kuma kaga 13 ɗin ita ce farko ta Allah.
Alhamdulillah.
Sai ga 31 ta
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. To yanzu tambaye shine me ma'anar wannan lambobi 11 da sauran abin da ya gabata a cikin jikin ɗan adam.
Allahu subhanahu wa ta'ala ya gina addini da ya masa taken cewa babu abin da ake faɗi a shige shi addinin face kalimatu shahada. Yankinta na farko shine la ilaha illallah. Yankinta na biyu shine Muhammadun Rasulullah. To sai kalli la ilaha illallah, idan muka ƙirga tare, dan kowa ya tabbatar da hadisi ya tabbatar da cewa duk bawan da karanta Alkur'ani, Allah yana biyan shi sakamako ne akan yawan haraffan da ya karanta. Yace duk akan harafi ɗaya zai ba da lada 10. Kaga shi mutum bai san yawan adadin harafin da ya karanta ba, amma shi Allahu yana sanar da ko harafi nawa ka karanta.
Ya sani.
Da haka zai ƙididdige ladan da zai biya ka da shi na matsayin ka karanta Alkur'ani. Bisa ga haka, la ilaha illallahu, sai Allah ya rubuta ta da harafi nawa? Bari mu gani: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11.
11.
Harafi 11 ke cikin la ilaha illallah.
Kar wani ya ce bai gani 11 ba wannan.
Na'am.
Alif ja,
Alifun ja na sama shine ƙwarai da gaske harafi ne.
shi ma harafi ne.
Harufa guda 11, ai dan ya nuna mana cewa shi ɗin Allahun yana a sama ne ai. Shi yasa ya ajiye wannan alif jan yake a sama.
Sama.
Shi Allahu subhanahu wata'ala yana sama. Insha Allahu. To harafi 11, to shi yasa sai ya gina ɗan adam akan wannan turbar, yasa a hannuwa ya sa 11. La ilaha illallahu ce fa take nufi a hannun ɗan adam, kuma la ilaha illallahu ce a kafar ɗan adam.
Wato dan adam ma yana da kyau san kansa kenan.
Bi iznillahi ta'ala.
To, na'am.
To idan mun faɗi la ilaha illallahu, la ilaha illallahu ba ta cika a gurin Allahu sai an ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To bari mu ga abin da ya faru. Shi a turbar addinin Musulunci, sai Allah ya yi wani ajiya a cikin addinin da cewa kowa ya ji inda Allah ya ambaci wata aya da ya ambata waɗannan lambobin a jere da 2 da 3 da 4. Ya kira su mathna wa thulatha Wa ruba a wajen aure ko?
wa ruba. Ƙwarai.
Wa in kiftum alla ta'dilu fil yatama, Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ya ce idan kuka tsoraci ba za ku iya adalci ga mata waɗanda suke da 'ya'ya marayu ba, ma'ana waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su da 'ya'ya, to idan kana so ka aura, ka fara auna kanka, za ka iya adalci ga waɗannan 'ya'yan a hannun da take da su kafin ka aure ta. Abin da za ka fara auna kenan. Idan ka tabbatar ba za ka iya wa waɗannan yaran adalci ba, ka aure ta. Sai ce ka je ka auri mace matan wanda suka zamanto ba su da 'ya'ya. Domin hikimar Allah sai fara kawo waɗannan masu marayu don tausayi irin na Allahu. Su yake fara buƙata a ce a aura don tausaya waɗannan 'ya'yan nasu. Suna buƙata a tarbiyyance su. To Allah ya ɗauran uban. To amma sai ce shi duk abin da zai ko a batun aure baya tirsasawa bawa. Sai ce amma ka auna kanka, za ka iya adalci? Idan ba za ka iya wa waɗannan yaran adalci ba, domin zaman ku ba zai taɓa daɗi ba idan ka aure ta baka kula da 'ya'yanta ba. To sai ce in ba za ka iya adalci ba, to sai ka je ka auri mata can, 'yan mata waɗanda suka zamanto ba su yi wannan haihuwar ba. Amma idan za ka iya adalci ga 'ya'yan da su kuma matan su ma, to ya yarje maka, ya ce kana iya biyu, kana ma iya mata uku, kana ma iya mata huɗu. Wannan shine polygamy a Musulunci kenan. To amma sai Allah sai ya ce a ƙarshe idan na'am.
Kamar Tare numfashin ka.
Na'am.
Kamar ni kila da ƙarfi na na riƙe mace ɗaya ne, na ce bari in je in yi mata biyu ko uku ko huɗu, sai in ce Allah zai ba da yadda za a yi.
Na'am. A'a.
Ba ka'ida ba ce.
Bai zama hujja ba. Bai zama hujja ba.
To
Ai sai da Allah ya fara ajiye kalmar adalci tukuna, mutum zai fara auna kanshi. Shi ba ana anan ba ana nufin wai kimar wai abin da zaka ba su ci ko a'a, batun tarbiyya. Allah dan ka ko baka ba su abin da za su ci ba, Allah shi ya san yadda zai ba su abin da za su ci.
Amma kula da su fa.
Alhamdulillah, kulawa da cewa ya kamata su je makaranta haƙƙi ne a kula da shi, a taimaka musu je makaranta. Ya kamata a ce an kula da su, ba su da lafiya, haƙƙi ne a kula da su, da sauran duk abin da ya dace akan uba ya zamanto 'ya'yan nan suna samu su ma. To shikenan, Allah sai ya ce in baka iya adalcin, to sai ce ka je ka auri guda ɗaya rak, ka huta. Domin Rasulullahi ya tabbatar mana cewa duk wanda ya auri biyun ko ukun ko hudun, sai ya je a rayuwarsa ya zamanto baya adalci a tsakaninsu, to Allah ya ce a ranar kiyama zan tashe shi rabin jikin shi, yadda ya raba gidan ya zamanto ya bar sashe ɗaya ya koma sashe ɗaya, yana nuna soyayya, yana nuna ƙiyayya. Ya ce ni ma haka zan raba jikin nashi, in nuna ɗaya sa ɗin ƙiyayya, in nuna ɗaya sa ɗin soyayya, in lalata sa ɗaya ya tashi a shagube.
To, kowa ya gan shi a haka.
Alhamdulillah, sai a gane alama ce ta a duniya ya tozarta matan da ya aura. Bisa ga haka sai Allah ya ce to wanda zai iya adalcin, to gashi nan fa ga dama nan, ko biyu ko uku ko huɗu. To ai mutum ya lura da kyau, sallah ma akan wannan turba take. A sallah asuba raka'a nawa ce?
Biyu.
Sallar magariba raka'a nawa ce?
Uku.
Azhar, la'asar da isha'i raka'o'i nawa ne?
Hudu.
Shikenan.
Shikenan. To.
Sallah da aure duk akan turba ɗaya suke. Shi yasa da zaka kalli Bakara sai ka ji ana ta labarin aure, ana ta labarin aure, kafin an kara sai aka yanke, sai aka shigar da sallah.
Sallah.
Sannan kuma sai aka yanke, sai aka koma batun auren aka ci gaba. To a hikimar saboda ginin su ɗaya ne, they have the same foundation, mathna wa thulatha wa ruba, haka Allah ya gina su. To shikenan, idan ba za ka iya biyun ko uku ko huɗu ba, Allah ya ce kai ɗaya ka huta, amma ka yi haƙuri kuma da abin da zai biyo ba dan ita ganin ta ita kaɗai in ba ka dace ba, to kai kuma ka shiga wani tarko dan za ta yi maka abin da ta so, sai dai kai ta haƙuri. Ba sai na tona wannan ɓangaren ba, kowa ya gane abin da nake nufi.
Haka ne, Allah ya zamu dace.
To wannan mathna wa thulatha wa ruba ta adilai ya ce adalci yake nema. To sai kalli shi shugaban adilai gaba ɗaya, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kai ya Muhammadu Rasulullah, kai nawa za a ce ka aura, kai shugaban su gaba ɗaya? Idan suna yarje musu suna iya biyu ko suna iya uku ko suna iya huɗu, to kai nawa za ka aura a matsayin mata a lokaci guda ka zama kana accommodating? To sai Allah ya ce kai kar ka hada da waccan ɗayan ta marasa adalci da suka tsaya ga guda ɗaya. Sai ya ce ka hada total.
Yanzu mai mata ɗaya akwai rashin adalci?
Akwai.
Akwai.
A ya yadda ai ba zai iya adalci ba ga hudun, ga ko biyu ko uku huɗu, sai ya tsaya ga ɗaya. Eh, in ya tsaya ga ɗayan a kanta ya yi adalci, amma bai ya nuna fa ba zai iya adalci ga biyu ko uku ko huɗu. To amma ya huta akan shi fa.
To shikenan.
Eh, ya ta haƙuri amma.
Eh, to.
Ya ta haƙuri.
Dan zai ga abubuwa To.
Ya ta azumi. Eh, zai ta haɗiya, zai ta haɗiya, amma ya haƙuri, ladan shi na gurin Allahu.
Masha Allah.
Insha Allah. To wannan mathna wa thulatha wa ruba, idan muka kalle su 2 and 3 and 4, idan muka yi jimillar su za ga 2 plus 3 plus 4 zai baka 9.
Haka.
To sai Allah ya ce kai Muhammadu Rasulullah, kai shugaban adilai, to kai mata tara za ka riƙa zama da su a lokaci guda.
Mata tara zai.
Mata tara yake da shi a lokaci guda. Shi kamar da maximum mutum zai auri mata huɗu yana zaune da su, to shi maximum din shi 9, kuma haka ya rasu ya bar su guda tara. Sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
To wannan taran ita ma ɗaya ce daga cikin identification numbers ɗinsa a cikin Alkur'ani, kamar yadda shekarun da ya yi kafin aka bashi annabta 40 ya zama identification numbers sa. Idan Allah zai ambace shi a Ƙur'ani, bai so ya ambaci sunan shi directly, to za ka ga ya sa lambar da za ta nuna shi ake nufi.
To kamar yaya?
Alhamdulillahi, mu kalli Ƙur'ani yanzu. Misali, idan muka duba sura ta 9, aya ta 40, kaga na ce 40 ai. To ai 40 tana nufin menene? Wane ne a shekaru 40 kafin aka bashi annabta? Ba Muhammadu Rasulullah ba? To mu kalli sura ta 9 aya ta 40, sai mu ji me Allah ya ajiye a gurin. Ga aya ta 40 a sura ta 9. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazi kafaru iz akhrajahu allazina kafaru thaniya thnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha Ma'ana.
ma'ana.
Waye ake wannan jawabi? Waye yake a cikin kogo? Ba annabi ba ne? Tare da waye? Sahabi Abubakar ko? Allah yake to kar kai, I mean, yana gaya sahabin nan kar hankalin ka ya tashi, Allah yana nan tare da mu. Waye yake wannan magana? Muhammadu Rasulullah. Amma kaga ba ambaci sunan shi ba. To dan ka gane shi ake, to shi sa aka sa lambar shi a gurin dan ka gane shi ake nufi.
Amma da shi ake.
40 Aya ta 40.
40. Shekarun annabta.
Shekarun da aka yi kafin aka bashi annabta.
Sannan kuma Sura ta 9.
Alhamdulillah, kuma sura ta 9 shine kuma tara shine wanda aka yi wa aure mata tara. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
To duk inda za a ambace shi, walau a fito directly, walau kuma a sakaya, sai ka ga lambar shi a gurin. Lambobin shi suna da yawa, da sannu za mu warware su insha Allah a gane su.
To malam, za mu sake koma kan periodic table.
Na'am.
Akwai kafin mu je shi kan periodic table din tsantsa, ko kuma kafin mu je kan waɗancan surori guda 28, za mu sake dawo kan periodic table. Akwai inda na tambaye ka wajen maganan actinide Da lanthanide.
Eh, da lanthanide.
Aka faɗi Waɗansu abu ne na ko in ce ma'anoni ne na waraka ko abun nan ɗin waraka ne na Alƙur'ani.
Na'am.
Sai na ce akwai waɗansu ɗige-ɗige da na gani a
Na'am.
To me hakan ke nufi?
Alhamdulillah. To kafin nan a gurguje barin karasa wannan.
To, madalla.
Kaga waɗannan suna 99 na Allahu?
Madalla.
Su ne a in ka lura mathematically suka zama 11 times 9. 11 din mun tabbatar da harafin la ilaha illallah kenan. Shi yasa da zaka karanta sura ta 11 a Qur'ani, zaka ji babu abin da take karantawa sai la ilaha illallah.
To, za mu iya dubawa yanzu?
Kana fara ta Zaka ji ba bari man karanta maka kaji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, alla ta'budu illallah. Tun ana ya fara gaya maka la ilaha illallah. To haka zaka bi ta, sai ka ji sai ya ɗauko maka wannan labarin annabin, ya ce na tura shi ga jama'arsa, babu abin da ya je karantar da su illa su bauta wa Allahu shi kadai. Haka aka yi sura. In ya gama wannan, la ilaha illallah kawai. Haka sura ta bi ta kare gaba ɗaya, ita ce la ilaha illallah.
Masha.
To wannan tara shine kuma nambar da aka bai Muhammadu Rasulullah kenan ya zamanto ya auri mata tara. To kaga shine kalimatu shahada ta fita cika a wannan fuska, la ilaha illallah da Muhammadur Rasulullah. Wannan identification number sa ce a cikin Alqur'ani.
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa da za a yi gangar jikin dan adam, sai aka yi ta da la ilaha illallah a hannuwa, da la ilaha illallah a kafafuwa, sai abin da ya rage shine daga ƙashin baya zuwa ainihin kai, sai aka zamanto aka sa 9, shine Muhammadur Rasulullah. Kalimatu shahada sai ta cika. To shine nake tausayin dan adam ta fuskoki masu yawa. Sai in ga cewa la ilaha illallah ce a kafafuwa, la ilaha illallah ne a hannuwa, Muhammadun Rasulullah ne daga kanka zuwa ƙashin baya. Wai amma ake buga ganga ta shedan, wai sai mutum ya girgiza wannan gangar jikin ya rawa da ita.
Allah ya samu dace.
La ilaha illallah. Ko kuma aboki ya ɗauki wuƙa ya soki aboki, walau ya soke shi a hannu ya soke shi a la ilaha illallah, ko ya soke shi a kafa ya soke shi a la ilaha illallah, ko ya soke shi a cikin inda Muhammadu Rasulullah yake, kaga ya taɓewa kansa.
Sallallahu.
Alhamdulillah. Wannan gangar jiki kenan, mutum ya san zahiri abin da ta kunsa, la ilaha illallah ne da Muhammadun Rasulullah. Ba a wasa da wannan gangar jikin.
To Allah ya samu dace.
Alhamdulillah. Ha ila yau, afwan, dan mutum ya gamsu da abin da nake kwatantawa.
Ba komai. Malam,
Wato duk wani abu na Allahu, sai in ga sai duk abin da Allah ya yi wa kansa ya so abin, sai in ga ya tattara shi ya miƙa wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba yana da suna 99 ba Allahu?
Yana da.
To sai na ga komai yayi sai ya ce ya ba annabi. To sai ina neman ina ya ba annabi Muhammadu Rasulullah waɗannan suna 99, dan na san Allah kaɗai ke da suna 99. Duk duniya kuma ba wani mutum mai suna 99. Kowa aka tambaye shi, kai sunanka nawa, amin sunanka nawa, da ya faɗi na farko bai wataƙila sai ya faɗi wani na al'ada da aka yi mai ko wani na lakabi, daga nan ya isa.
Ya isa.
To amma Allahu ya ce ina da 99. To ya yi baiwa annabi wannan suna sai Alhamdulillah.
Kowanne ka kira sunansa.
To sai na ce sai ina kallon ya ina Allah ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan 99. Kaga ashe sunan shi Muhammadun, kaga yadda ya rubuta shi. Ai kaga za ka ga mimun ne ko?
Eh.
Da ha'un ko? Da mimun da dalin. Idan kai splitting din su kowanne.
Rarraba.
Kaga wannan mimun din, ka ganta nan fa.
9.
9 ce fa. Sai wannan ha'un ko? Sai wannan mimun din. Ita ma 9 ce. Sai ta haɗu da dalin. Kaga 99 sunayen Allah, ka gansu? Su yasa a cikin sunan Muhammad.
Eh, ga sunan nan da.
Alhamdulillah. Kaga sai tura su da su yayi sunan Muhammad Dan ƙauna da yake wa Muhammadu Rasulullah.
Ya haɗa.
Sai yasa ya ce kai Jibrilu je ka, idan aka ce Muhammadun Rasulullah, musulmi na gurin ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ce Allah ya turbuɗe ran amin jikin shi a wutar jahannama. Ya ce wa annabi, ka ce amin. Ba wai jira yake annabin ya ce, ai ce ka ce amin.
Umarnin amin din ma ya bashi.
Al'umarni ne daga sama aka zo akan mumbari, sai da aka bari sai ran Juma'a sai da aka yi wannan zaman. Saboda ƙaunar da Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa sunayensa 99 ya masa sunan shi da shi.
Muhammad sallallahu
To shine sai ka duba me ya rage idan mun cire wannan 9 da 9 din, kaga sauran ha'un da dalun ko? Wannan ha'un din shine mai sounding H ko? Shi kuma wannan dalun shine mai sounding D. To idan ka bi A B C D, idan kai musu namba kamar yadda ga su a rubuce, alhamdulillah, A B C D zuwa Z za ga suna da namba guda su guda 26 ne. A number 1, B number 2, haka kai ƙarshe. To za ka samu H ita ce number 8. D shine number 4.
4 haka.
To shikenan, yanzu ba an samu ga 9 guda biyu, 2 9.
2 9.
Ga kuma H Number 8, ga D number 4. Kaga kana da 48.
Anan.
48 da kuma 2 9.
9.
To shine ai Allah sai ajiye a Qur'ani sura ta 48 aya ta 29, yace Muhammadur Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ajiyar da aka yi, kaga sunansa kenan.
Haka.
To idan ka jumlata da 9 da 9, in kai plus 9 plus 9 zai baka 18. Sa'annan ga plus shi kuma 4 plus 8 zai baka 12. To idan kai total ɗinsu sai baka 30.
30.
To Allah shi sai ɗauke 30 ya ce ta wace.
To ya za a yi a gane haka?
Alhamdulillahi, sai ya ce ai ni ke da addinin musulunci ko? To ai na gina shi da shika-shikai guda biyar ne, da shika-shikai na imani shida ko? To 6 times 5 ba 30 ba?
30.
To kaje sai da riƙe 30 kenan shi.
To wannan 3 din na ƙasa fa?
Alhamdulillah, ma'ana na yi condensing din 3, I mean 30 din, na cire zero na aje, sai ya nuna maka kuma dan ya zaɓi ya yi wa addini, ya gina addinin a musulunci akan turbar a shika-shikai na imani shida da shika-shikai na addinin guda biyar ko? To sai ce to za a yi wannan ne a tsakanin ababen nan guda uku da ni na halitta su, sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin duka, musulunci nake buƙata a mani.
Masha Allah.
Alhamdulillah. To bisa ga haka kaga 30 ko? To sai Allah ya dunkula jawabi, sai ya je sura ta 30 A Qur'ani, sai kuma ya sake ɗauka aya ta 30 A Qur'anin.
A cikin Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani.
Kaga surar 30, ayar 30. Me ka gane ma'anar 30 yanzu? Shine shika-shikan musulunci biyar da shika-shikan na imani guda shida.
Shida.
Aka yi multiply ya zama 30.
30.
Sai Allah ya ce a gurin fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Kaji addinin ya ambata ai.
Sura ta 30.
Sura ta 30 aya ta 30, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Allah ya ce ka tsayar da fuskar ka ya kai bawa zuwa ga addini nan da yake cikakke, an inert religion, religion din da bai da buƙatar ƙari ko biɗa ko wani gyara. Allah ya ce na riga na cika shi, bai buƙatar wani ya zo min da wani salo a ciki. Ba na karɓar aikin da wani ne ya ƙage shi, an ba ni ne na ce a yi ba, to ba na karɓar aikin. The religion is inert. Shi yasa aka samu wannan inert group a periodic table na chemistry. So in an ce they are inert, it means they are noble, they are complete, ba sa undergoing chemical reaction ordinarily, sai under certain conditions.
Neutral.
Alhamdulillah.
Kwarai.
To haka addini yake, bai buƙatar wani ya zo ya ƙara mai komai, Allah ya riga ya gama cika komai. To kaga hikimar addinin da ya fito a ciki, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Sai Allah ya ce domin fitratan lahi lati fataran nasa alaiha.
Haka.
Ya ce shi kimar addinin da kuma ni sunana Allahu, ya ce akan haka na gina mutum akai. Fitrar sunana Allahu, fitrar sunana, skeleton ɗin sunana, akan shi nima na gina mutum, kuma akan shi na gina addinin. Kaga shine shi ya sa sunan shi a 13, mu kuma sai ya gina mu 31. Kaji mu hikimar gurin ai.
Wannan karatun naka malam sai da lissafi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi. Wato kar mutum ya yi wasa da wannan gangan jiki. Ta ƙunshi abin da lalle hakika bai cancanta ba a ce wai mutum ya yi wasa da ita. Musamman nakan tausaya wa iyaye mata. Kaga wai rawa ake yi, gangar shedan aka buga, amma wai da la ilaha illallah da Muhammadu Rasul da ke jiki, wai su ake girgizawa ake rawa. Za kuma a koma ga Allah subhanahu wataala.
Allah ya Amin.
Allah ya sa mu dace. To sai mu koma ga ainihin abin da ya shafi magani na Alkur'ani. Dan uwana musulmi, farko kalli da rayuwa take. Idan ka kalli musulunci, ka kalli Alkur'ani, duk abin da ke cikin Alkur'ani da Allah ya kira Alkur'ani, to shine daga Bakara zuwa Nasi. Daga Bakara zuwa Nasi shine Alkur'ani.
Qur'ani haka.
To sai Allah ya cura duk abin da ya sa a cikin Bakara zuwa Nasin nan, sai ya sa shi a Fatiha. Sai ya summarizing Qur'anin gaba ɗaya, sai dukka gaba ɗaya sai ya sa a Fatiha.
Duka waɗannan surori.
Ita kuma Fatiha sai ya dunkule duk abin da ke cikinta, sai ya sa a basmala.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
To.
To duk abin da zaka nema a Qur'ani, in ka san basmala, to zaka same shi a cikinta.
To ya za mu gane haka?
Alhamdulillah. Bari ka ga cewa daga Bari ka ga cewa daga basmala aka yi Qur'anin gaba ɗayanta.
Ni ma bari in ɗan gyara zama. To madalla, muna ga.
Ba ga basmala ba?
Gata.
Bismillahi da Ar-Rahman da Ar-Rahim ko?
Duka ga su.
To mu ƙirga tare farko.
Na'am.
Kaga bismi harafi uku ne.
Uku ne.
Allahu harafi huɗu ne.
Ne.
Ar-Rahman harafi bakwai ne.
Eh, har da wancan alu.
Hadda alif jan na sama. Ar-Rahim harafi shida.
Shida.
Idan kai mun total, zaka samu 3 plus 4 plus 7 plus 6 zai baka 20.
7 20 haka.
Haka ne?
Haka.
Na ce maka duk wani abu na Allahu sai ya ɗauka sai ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Na'am.
Kaga 20? To ya ba Muhammad ita.
To Yaya?
Bari ka ga yadda aka yi.
Na'am.
Idan ka rubuta kalimatu shahada, La ilaha illallah, sai ka ce wa Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
To kalli Muhammadu Rasulullah din, mu ƙirga tare. Harafi nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20.
Sai ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na baka wannan kai ma. Kaga basmala ta farko? To sai mu ƙara kallon basmala a kasafi na biyu. Akwai lissafi da ake a mathematics a makaranta, sai ka ji an ce something is common to both sides.
Eh, ƙwarai ko.
To a Qur'ani aka koye shi. Mu muke da something is common to both sides a Qur'ani. Idan ka kalli basmala, a jikin Allahu akwai alifun.
Akwai.
A jikin Ar-Rahman akwai alifun. A jikin Ar-Rahim akwai alifun. Sai mu ce alifun is common. To shikenan, sai ka cire su. Ita dai wannan babu abin da aka cire, sai ka maida ta a matsayin harafi ukunta. Allahu, sai ka cire wannan. Yanzu in ka ɗauko wannan, to ya rage maka sauran harafi uku, sai ka sa 13. Haka ne? Idan ka ɗauko wannan harafin ka sa anan, shi kuma anan maimakon bakwai ya zama saura shida.
Shida.
Shi kuma wannan maimakon shida ya zama saura biyar.
Biyar.
Kana da 3 da 13 da 16 da To idan kai mun total ɗinsu wannan gaba ɗaya, 3 plus 13 plus 16 plus 15 zai baka nawa?
15. 47.
47. Ka gamsu? To ka buɗe Ƙur'ani ka gani, sura ta 47 wace sura ce? Sai ce suratu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu sai ya bashi 47, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yana da nambobi daban.
Kwarai da gaske, wannan ma identification number su ce. Subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana da hikima matuƙa a cikin Alƙur'ani. Yanzu ka ga yadda Allahu sunan sai ya fito a matsayin 13 ko? Kuma mun tabbatar da duk Qur'ani in ka buɗe aya mai 13 zaka ji jawabin tashi ce.
Maganar Allah ce.
Tashi ce. To sai mu sake kallon har yanzu ita basmala.
Basmala. Na'am.
Akwai alifun anan.
Na'am, akwai.
Akwai lamun.
Akwai.
Akwai alifun anan.
Akwai
Akwai lamun. Akwai alifun, akwai lamun. Harufa biyu yanzu common kenan. To sai mu sa 2 anan. To me ya rage a cikin Allah? Sauran harafi biyu.
Biyu.
Nan kuma Ar-Rahman, shi in mun cire 2 ɗin sauran harafi biyar.
Biyar, dama.
Nan kuma sai ya zamanto sauran harafi huɗu. Gashi shi kuma in kai total ɗin su gaba ɗaya sai baka 74. Wannan 74 da 47 ai the same thing ne. Transpose, no, trans da muna ana kiransu mathematical transposes. A nan 4 ɗin ne farko, sai 7 ƙarshe. Nan kuma 7 ɗin farko, 4 ɗin ƙarshe.
4 ɗin ƙarshe.
Ma'ana ɗaya 47 ce a larabce, ɗaya kuma 47 ce a boko.
Haka, tunda wannan na fara rubutu ta dama, wannan ta hagu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
To har yanzu kana duba har yanzu sura ta 74 sai ce suratul Mudaffir. Wai al-Mudaffir ɗin?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ba har yanzu.
74.
74. Ana gamsuwa da wannan? To ka haɗa min jimilla. Ba yanzu mun kammala basmala ba a classification ɗin nan? To idan ka ɗauki wancan harafi 20 ɗin ko na farko, Da 47 na biyu, Da 74 na wannan, me total ɗin?
Eh, na farko. Na wannan. 141.
141 shine koma mai ba 114 gashi ba Qur'anin haka yake ba? Surori nawa ne?
114.
Surori 114.
Fatiha hadda Fatiha.
Kwarai da gaske, gaba ɗaya. Kaga Qur'anin yadda ya fita daga basmala.
Complete Quran.
Complete Quran. Yanzu kaga waɗannan guda biyu na gani, shi yasa da Allah ya tashi ba mu salati da za mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba mu nau'i guda biyu original.
sallallahu alaihi To waɗanne ke?
Alhamdulillah. Na farko zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga wannan, idan ka ƙirga shi za ga harafin shi guda 141.
Su guda biyu.
Sai na biyun shi kuma sai Allah ya ce, aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaji na biyun? To shi kuma za ka ga harafin 114 ne. Qur'anin aka sake fitarwa a gurin.
A wurin.
Bismillah. Kaga Allah da son Annabi, Qur'anin ma da yayi shi da surori 14, sai yayi salatin annabin akan turbar Qur'anin, shi ma ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan salatai guda biyu wajibi ne akan duk musulmi ya iya su. Idan kana so kaga sallar ka tana karɓuwa a gurin Allahu, ka haddace su, ka riƙa yin su a cikin sallah. Idan kai zaman tahiya na farko, su kadai zaka karanta, dukan su biyan, duka su biyan zaka karanta. Idan ka zo tahiya ta ƙarshe wanda ake shigar har da addu'a, To za ka karanta na farko, Bayan ka yi tahiya, to babu abin da zai biyo baya sai salatin Annabi guda ɗaya daga ciki.
Addu'a. Daga cikinsu.
To shine sai A kowanne daga ciki.
Kowace daga ciki.
To sai ka shigar da addu'an nan da ai wannan sahabi babba yake yi, sahabi Abubakar alaihi salatu lahi wasalam. A yakan ce, "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kafira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim." Sai kai wannan addu'ar, to sai ka rufe da ɗaya salatin. To shine sallar ka za ta zama karɓaɓɓiya, kuma addinin ka ya zama cikakke, kuma ainihin addu'ar da zaka zo kai a gurin Allahu ya karɓa. Wannan salatutuka sai ka haɗa su gaba ɗaya. Insha Allah.
Allah ya
To kaga salatu, kaga duk wani abu na Allahu sai ya ɗauka sai ya ba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. To har yanzu ba mun samu 22 ba gashi?
Mun samu 22.
Akan shi ma har sai hayin suna Allahu. To shi ma duk Qur'ani aya mai lamba 22 tashi ce.
Ta Allah.
Ta Allah ce. Shi yasa ma da zai yi wa sura ta 22 suna, sai ya ce Suratul Hajji. In an je hajji, wa aka je bautawa?
Allah.
Shi kadai. Shi yasa ya ce mata Suratul Hajji, sura ta 22. Kuma kana buga lissafi yanzu, wannan 22 din na Allahu anan da 13 na Allahu anan ko, idan ka ce 22 times 13, ka san amsar? 286 daidai. 200 86.
And 86.
Wace sura ce a Qur'ani take da ayoyi 286?
Bakara.
Bakara. Kaji yadda aka yi ta. Ka san idan na baka sura da tafi kowace sura yawan ayoyi, ka san sauran zan baka sura yardar Allah?
A ƙwarai kuwa.
Insha Allah, insha Allah. To Qur'ani kenan. To mu koma ga ainihin batu na magani. Idan muka kalli periodic table na Alqur'ani, domin duk wani magani da ka sani a duniya, ai ba daga ko ina aka yi shi ba, daga periodic table din chemistry ne. Gashi nan ko kowa ya san shi ai. Gata.
Gashi ƙwarai.
Tana ɗauke da elements ɗin da suke a ciki, waɗanda da su ake sarrafawa duk wani abu da za a yi na kimiyya a cikinsa ake yi.
Ake, haka ne.
Wannan periodic table, ba wai mu ne muka copy periodic table ɗin Ƙur'ani daga copying Chemistry ba.
chemistry ba.
A'a, copying chemistry shi ya kwaikwayi periodic table daga Ƙur'ani. Insha Allah. Domin me? Allahu ya ce allamal insana malam Duk wani abu da kaga mutum yayi, ba kowa ya sanar da shi yayi shi ba face Allahu.
ya'lam.
Saboda haka kada mutum ya ɗauka wai Turawa suka yi wannan. A'a, haka Allah ya nufi a yi shi, kuma haka Allah ya yi shi. Duk wannan ɗabi'ar da ka gani ake cewa, ma'ana properties da ake cewa na element, ai ba kowa ya sa su yi wannan ɗabi'ar ba face Allahu. Yadda ya so haka abu zai kasance. Shi ya so ainihin chlorine ta zama in the group of seven da ake kiranta the group of halogens. Shi ya so kuma hydrogen ta zamanto in the first group. Yadda ya so haka shi ke sa yadda abu zai kasance ya kasance, ba ka da yadda za ka yi.
aka yi.
Da ya so ya yi ni ɗan Najeriya, ba da zaɓi, na samu kaina ɗan Najeriya, kuma shi kenan na zama ɗan Najeriya. Wani kuma na can a wata ƙasar ya yi shi, kuma shi ma ya zama ɗan wancan ƙasar. Faƙar ya fa'alu ma ya sha, abin da ya so shi yake yi. Mu ba mu da zaɓi akan haka. To ga littafi da muke ɗauke da shi na ainihin periodic table na Ƙur'ani. Mun tabbatar da cewa ga surar da muka kira actinides da lanthanides, wanda su ne surori 28 da Allah yake amfani da su wajen warkar da bayinsa, kuma kamar yadda ya jaddada a cikin Alƙur'ani. Bari in kwatanta maka misali guda ɗaya. Idan ka kalle su, mu fitar da ya aka, ina Allah ya ambace su ma tukuna a Ƙur'anin. Ya ambace su zahiri a Ƙur'ani 28? To ka san shi Alƙur'ani yadda yake. Allah ya ce Alkitabul Hakim. Mu kalli actinides da lanthanides, ka kalli abin da ke rubuce a gurin. Da Allah ya tashi zai ambaci guda 28 ɗin, bari ka ji hikimar da yayi. Sai ya tafi sai da ya je sura ta 28 a aya ta 27.
Cikin Alƙur'ani.
A cikin Alƙur'ani. Ka san Annabi Musa annabi ne wanda Allah yake ƙaunar shi, yana da girma a gurin Allah.
Alaihi salam.
Shi yasa ko da Allah ya sa aka ɗauki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓo sallah, da ya karɓo aka bashi salloli guda 50. Kaga da yana dawowa, Allah bai iya wa Isra'i da Mi'raji ko, to Allah bai bar shi ya wuce ba sai da ya haɗa shi da wa Annabi Musa a hanya, dan ya koma ya roki cewa a rage.
Isra'i.
Annabi Musa ya bashi shawarar, koma, ni na riga ka gwagwarmaya da mutane, ka koma ka roki a rage sallar nan. A taƙaice aka rage har ta dawo guda biyar. Kaga an cire nawa kenan? An cire 45. To wannan sai mun zo batun sallah za mu ga ba a cire su ba, suna nan yadda ake yin su, za mu ga yadda ake yin su bi iznillahi ta'ala. To har yanzu da aka zo batun Ambatan su 28 surorin nan ta hanyar dai Annabi Musa aka yi saboda girman shi a gurin Allahu. Ya taso kamar yadda ya taso a garin da yake. Dalili yasa wata rana ya fito zai je ya dan shakata a cikin gari, sai ya biyo hanya, sai ga wasu suna faɗa. Shikenan ya je dan yayi me? Dan yayi rabo. To dama yadda rayuwa take, za ga in ana faɗa kana iya samun ɗaya ɗan ɓangaren ka, ɗaya wanda ba ɗan ɓangaren ka ba. To shi dai niyyarsa ita ce me? Ya je ya raba. To kuma a matsayinka na mutum ɗaya, in ka je rabo, ya za ka yi? Za ka kama mutum ɗaya ne ka yi ƙoƙarin jan shi. To kuma shi ɗayan yana iya ganin damar in an riƙe wannan, shi kuma ya kawo mashi duka. To kamar haka ya faru. She wannan wanda aka riƙen sai ya jawo shi, kai ya za ka riƙe ni ɗan uwanka ɗan ɓangaren kai da ke ni? Kamar kenan sai ya juyo faɗa da Annabi Musa yanzu. Tana faruwa haka tsakanin mutane, ai ka riƙe shi ya doke ni.
Za a da gangan.
To shikenan, daga nan da ya juyo, shikenan Annabi Musa karkarfa ne, naushi ɗaya masa, shikenan sai zama ajali.
Subhanallah.
To amma hikima ta Allah, akwai hikima a cikin haka.
Allah,
Shi duk abin da Allah yake nema, duk abin da ya faru da rayuwar bawa ya juya zuwa gare shi. Take yanke zance ce wannan sharri ne na shedan, ya Allah ka gafarta mini. Sai Allah ya ce na gafarta maka. To da sani shikenan sai labari izo ga Annabi Musa cewa fa gashi can ana tattaunawa, ana mitin, ba abin da ake tattauna sai za a kashe ka, saboda haka bar garin nan. Ya ba shawara, shikenan ya ɗauka ya bar garin. To ashe duk Allah yana kaɗa shi ne kai shi inda yake nufi. Ko da ya je wancan sabon gari da ya je cimma, sai ya tarar da gashi na ana kiwon dabbobi, ana shayar da su ruwa. To mazaje ke ta wannan gwagwarmayar, gashi nan rijiya ce ƙwaya ɗaya rak. To ga wasu 'yan mata can su kuma a tsaye, ba su iya yin wannan gwagwarmayar su shigo cikin maza a yi da su. Sai Annabi Musa ya kalle su ya ce, ku me matsayin ku da kuka zo ka tsaya ba ku je kuma kun sha da dabbobi? Suka ce ai ba za su iya ba, gwagwarmaya ce ta maza da ba za su iya shiga ciki ba, su kuma ga su mahaifinsu dattijo ne ya manyanta. Sai ce to shikenan, ku bani ni in je in shayar muku. Ya je ya kai su bakin rijiya, ya ja ruwa ya shayar da su. Shikenan ya juyo musu da su ya ce gashi ku wuce. Suka tattara suka tafiya su gida suna farin ciki. Ya samu bishiya ya zauna, bai je ko ina ba, ya samu bishiya ya zaman sa. Suka koma gida suka ba mahaifinsu labari ga abin da ya faru. Ya ce kai, ku je ku kira mu wanda ya muku wannan taimakon. Ɗaya ta dawo ta zo ta kira shi, babanmu ya ce ka zo don baka sakamakon abin da kai na shayar mana da dabbobi ruwa. Ya je bita, suka je zauna, ya baiwa dattijo labari ga abin da ya faru da rayuwata. To take nan sai ita cikin 'ya'yan ɗayar macen sai ta kalli baban ta ce, baba, ba ka ɗauke shi aiki ba ya zama to shi ke kula maka da waɗannan dabbobi? Shikenan sai ya ce to na ji, zan ɗauke shi. A nan yanzu me hikimar wannan gurin? Ai uba ne, ɗiyar shi ta ba shi shawara kuma ya ɗauka. Kuma Allah yake ba da labari, duk abin da kaga Allah ya kawo shi a cikin addinin, in mai kyau ne to kyan shi ya kai a gurin Allah kuma yana so. In kaga ya kawo shi a cikin addini, in mara kyau ne to kyan shi ya kai a cikin amuni, ka guje shi. Idan ya baka labarin Fir'auna, yana nuna maka munin aikin Fir'auna, kakkai irin aikin Fir'auna. Yanzu da ya baka labarin wannan, gashi ɗiya mace ce ta ba ubanta shawara, kai ma ana nufin idan ɗiyarka ta baka shawara ka ɗauka.
Ɗauka.
Da haka za ka jawo su a jika, ba za je su in suna baka shawara kana ɗauka, to da sani za su zama abokananka, su saki jiki da kai, ka zauna da su. Ba za ka gansu suna zuwa suna ainihin fira da waɗanda ba suka zamanto yaran da ba na ƙwarai ba, da za su gurɓata maka su. Yanzu sun yadda sun aminta mahaifinsu mahaifi ne nasu, za su ba shi shawara har ma ya ɗauka. Baba yau, a baba ya ce yau abu kaza za a dafa, baba ni gaskiya ba na jin cin abu kaza, ni kaza nake so. Sai ka ce shikenan, ayi mata ayi wannan, ni ma shi nake so yanzu. Kaga ta baka shawara kuma ka ɗauka, zuwanta zai so duk abu mai kyau in za ta riƙa gaya maka, ba za ta tsorace ka ba, za ta so ka. To abin da ake nema kenan. To nan fa mace ce ma ta ba shawara, ba wai ɗa namiji ba. Ya kuma ɗauka. Shikenan ya ɗauki Annabi Musa aiki, ya ce za ka yi min aiki, amma ga yadda za a yi jawabin. Allah sai ya ce a sura ta 28 aya ta ainihin 27 ko, sai Allah yake cewa qala inni uridu an unki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'ajurani thamaniya hijaj. Sai ce idan kai min shekara 8 kana min aiki, kana min kiwo, ni kuma na yanke maka hukuncin cewa zan aura maka ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan nawa, shine sakamakonka. Kaga yadda aka yi a gurin. Ka kalli actinides ɗin da lanthanides. A nan duk jawabin yake. A nan gurin fa ana baka labarin actinide da lanthanides ne. Me ka gani a nan? Ba takwas ba?
Takwas.
Sai ce to sauke min takwas. Ai takwas ɗin guda ɗaya aka ce ko? Kaga 8 1 ko? To ka sa min 8 ɗin a nan guda ɗaya. Sai ce idan ka min shekara 8 kana min aiki, to ni kuma zan ɗaura maka aure da ɗiyata ɗayan nan, shine sakamakonka.
Sai ce amma wa in atmamta ashran famin indik. Ya ce idan kuma ka yadda yanzu da kanka ka cike ya kai 10, ya ce wannan daga gare ka. To yanzu mu duba, dubi abin da ya faru. Ai wani lissafi ne da ake a makarantar boko na firamare. Ka yi min shekara 8 gashi, sai aka ce plus wani abu, sai aka bar box empty, sai aka ce is equal to wani abu, ga 10 din. Ka yi min shekara 8, amma in ka cike ya kai 10, wannan 10 na rubuta ta Larabci ce, kaga 10 ana aiko. In ka cike ya kai 10, to zan wannan daga gare ka. To abin da nake so, kaga nan sai ga me, kaga za ka sa equal to ko? To ai kaga 11 din ita ce equal to din.
To
Ai actinite din da lanthanide ake baka jawabi a gurin, ka ganta? To yanzu abin tambaya shine, me za ka yi wa 8 ta koma 10? Me za mu cike a wannan gurin?
Biyu.
Biyu za ka sa. To in ka sa biyu, ka rubuta 28.
To.
Shine Allah yake so ya goya maka cewa ai surorin 28 ne. Eh, gashin da kanka ka faɗa. Yanzu biyu za ka sa, sai ya zama ka rubuta 28. Ya ce to shikenan, waɗannan su ne surorin waraka daga cikin Alkur'anin. Kaji yadda aka shi sa ya bamu wannan kissar a gurin. Kaga wannan? To bari ka je da ya bamu su example a cikin Alkur'anin.
Su surorin.
Su surorin yanzu ya kaga ya faɗe su a me, a dunkulen su 28. To bari mu ji su kuma yadda ya fara faɗin su. Idan mun kalle su a rubuce a nan, a gan su nan guda 28 ɗin. Na ce maka duk sura, duk aya mai lamba 22 tashi ce. To sai je sura ta 18, aya ta 22. A sura ta 18 an mata take da Suratul Kahfi. Kuma za ga ita ce a gefen nan inda muka taba wannan wayan da ita. Shikenan, a Suratul Kafin nan, in ka fahimci kafi shine kogo. An samu waɗansu samari da suka keɓe kansu cewa ba abin da za su yi, su Allah za su bautawa. Shi yana son kawai ka yanke wa kanka kai, ni Allah shine abin bauta na. Yana son haka. Suka keɓe kansu suka tafi kogo, suka ce ba za su zauna cikin jama'ar da ba sa bautar Allah ba. Suka tafi don su bautawa Allah. To shikenan, ka san duk inda ka samu dutse aka ce ga kogo a ciki, to da sannu kuma zaka iya samun me, akwai wasu community da ke zaune a kusa da dutsen.
A gefen ƙwarai.
To al'ummar da ke wancan gari sai suka ga alaman akwai alaman mutane fa a wancan gurin, don suna ganin karansu yana kai komo A gurin.
a wurin.
To for security purpose, kaga za su zo su san menene waɗannan mutanen ke ciki. Shikenan, suka ce bari mu je mu bincika. Suka zo suka ɗan kewa, ga dai mutanen a cikin kogo, ba za a iya shiga a san ko su waye ba, dan ba ni zai iya kutsa kan shi ya ce na shiga ai, tunda dai su suna ciki, ba ka san ko su waye ba. To shikenan, can dalili dai kai suna ta muhawara tsakaninsu, wai to ma su nawa ne? Sai Allah ya ce to ai jawabin kenan. Sai Allah ya ce to bari ku je da aka yi. Sai Allah ya ce sai ya quluna sab'at amin salasatun rabi'uhum kalbuhum. Sai ya quluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Suka ce ai Allah ya ce suna cewa wai ya mutanen da ke cikin wannan kogon su uku ne, na hudun su To shine nan ai sai ce kaga suka ce su uku ne, na hudun su karansu.
karansu.
Shine yake nufi akwai sura ta 43 a ciki. Sai suka ce a'a, sai Allah ya ce waya quluna khamsatun rabi'u amin sadisuhum Qalbun, wai ai su biyar ne, na shidan su shine karansu.
kalbu.
Sai ya ce kaga akwai sura ta 56 kenan, su ne su biyar, na shidan su karansu. Sai Allah ya ce duk wannan suna yi rajiman bil ghaib, ba san ainihin zahiri ba. Allah ya ce ni ne masani. Sai ce a wa yaquluna, suna ma cewa kuma sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, wai su bakwai ne, na takwas ɗin su karansu. Shine ce akwai sura ta 78 ma a ciki. Amma kenan kaga je Ka sunan, kaga sai kawo maka guda uku daga ciki a jere.
Waraka, ga sunan.
To ya za ka gano sauran? Sai Allah ya ce afala tadabbaruna alquran. To yanzu ku yi research mana ku gano. Na baku example ai, kamar yadda ake a boko ai. Na baku example, sai a ce to ga exercises.
A baku assignment,
Alhamdulillah, sai to afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, ko ku zukatan naku zama kullalu ne. Gashi na baku misali.
Sai ku nemo sauran.
Alhamdulillah, kaji wannan? To shikenan, kaga ya bamu example. To yanzu ga exercise na an bayar. To amma akwai kuma wata hikima har yanzu ta Allah, wai dan ka gane ka same su daidai. To ita wannan muhawara ta waɗannan mutane bata ƙare ba. Su kansu waɗanda suka tashin dan a matsayin suna a cikin kogon, sai Allah ya sa suka yi wani dogon bacci da ba san adadin tsawon lokacin da suka ci ba, har lokacin da Allah ya ga dama ya farfado da su. Sai da kansu suna muhawara, wai kam labithtum, wai tsawon lokaci da muka ci a zaman mu a wannan kogon? Sai wannan ya ce labithna yawman aw ba'da yawm. A ni kai abin fa yayi kama da kawai yini ɗaya muka yi kawai. Kai wani ma ce kai abin ma yayi kama da rabin yankin ma Yinin muka yi ba ma ci yinin ba. Sai Allah ya ce duk wannan abin da suke yi ban san abin da ya faru ba, ni ne masanin abin da ya faru. To sai ba da ansa da kanshi.
Na'am.
Me ya ce? Sai ce wa labithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a. Sai ce sun yi shekaru 300 ne a cikin wannan kogon, sai suka ƙara tara a kai.
Su da suke ganin ba su yi
Su da suke ganin ba su wuce wuni ɗaya ba, har ko ma rabin yanki.
Rabin wuni.
Allah ya ce to shekara 300 suka yi, har da nawa? Har da ƙarin tara.
A a.
Ka san hikima gurin? Duba abin da ya faru. Su waɗannan actinide da lanthanide, a kagan su guda 28 ba?
Na'am.
Idan ka bi su daki daki da suke, ga number 1, ita Fatiha 1 kenan, sai 13 Suratul Ra'adi, sai 26 Suratul Shu'ara, har ka kare akan 59 Suratul Hashr. Idan ka bi su 1 by 1, ka ce 1 plus 13 plus 26 plus 33 plus dukkan su ɗaya ɗaya, kaga ansa da za su baka 930.
And 30.
Ka san na nuna maka Qur'ani da 141, ko ka ce 141, ko ka ce 114, ko ka ce 1, duk inda ka rubuta figures din shi Allah ya riga ya karɓa Qur'anin kenan. To wannan 930 ɗin, dube ta, ai ta ce ta koma, ka kalli tirin, ka kalli zero, ka kalli 9, shine Allah ya ce shekaru 309 suka. Ai yana baka jawabin total din yanzu surorin ne gaba ɗaya. In ka same su daidai haka zaka same su. Su ne na a gurin da Allah ya azurta mu da su. A gansu yadda suka fita.
Ga su nan.
Insha Allah.
To Malam Abubakar, ina ga saboda abun na da yawa.
Na'am.
Hakan masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta za su yi ta haƙuri.
Allah sarki.
Za mu dasa ne a nan.
Insha Allah.
In muka zo sai mu dora.
To da yardar Allah.
Ka san mutane sun matsu.
Allah sarki. Su san wato su ga suna karanta su suna samun waraka.
Ba su san Kwarai kuwa.
Allahu akbar, akwai ka'idoji a ciki. Akwai ka'idoji.
Amma yanzu a gurguje za a iya faɗa mana wannan sura ta kaza, Ba ko sai ko ba kira sunan sura ba.
Insha Allah. Wato a taƙaice,
Misali sura ta kaza, ta kaza, ta kaza har zuwa Daga nan sai mu rufe.
Bi iznillahi ta'ala. Kalli guda 14 daga ciki.
Na'am.
Kaga akwai suratu Fatiha. Ita ce ta farko. Kuma da za ka lura da kyau, ka lura ta farkon a nan a ɓangaren farko na 14n farko, ka kalli ta biyu, ta farko a ainihin ɓangare na farko, a amin na biyun shi kuma wacce ce ta zama ta farko. Kaga nan 01, waye 01? Allahu shi kadai da bai da abokin tarayya.
Na'am.
To shi kuma waye fara a can 40? Waye ya zamanto Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya shekaru 40 kafin aka bashi annabta? Kaji dalilin da yasa ya fara barin shi kenan har ya shekara 40 sannan ya ce mishi ga annabta. Daga actinite Qur'ani daga lanthanide Qur'ani ne. Kaga yanzu a taƙaice a nan abin da yake a nan gurin shine la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah. To kana dubawa da kyau kusa, babu abin da ya biyo kusa da su sai me? Da 1 da 3 da 4 da 9. To nan zaka ce 1943.
Na'am.
Shine a kusa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
To kaga waɗannan surorin guda 28, in ka same su daidai a Qur'ani, su kuma zaka samu ayoyin ciki, ayoyin cikin su gaba ɗaya.
Qur'ani.
In kai total zaka same su guda 1943.
Yawan waɗannan surorin.
Yawan su surorin, ayoyin cikin su, Ayoyin cikin su 1940, shi sai kawo su da 900, 1943.
Duka ayoyin. Dubu ɗaya da ɗari To.
Haka zaka same su. Shi yasa in ka dawo da zaka zo kalle wai abin da ne sakilin a nan daga tsakiya, ba ga 28 ba? Sai me kusa da su?
19.
Ga kuma me?
43.
Kaga 1943 suka ce ayoyin surori 28.
Takwas.
Ka kalli lan 30 da al'akta suke ta faɗi fa.
Duk ga su su ake ta maimaitawa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadur
To bata kare a nan ba, su kansu surorin kalle su. Ba ga sai da na rubuta su guda 28 a wannan arrangement din. Ka gane ma'anar wannan arrangement din?
A'a.
Dube ni. Idan ka ce 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ka san ma'anar 11 a yanzu? La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kogin la ilaha illallah kenan a nan.
Waɗannan da
Nan kogin la ilaha illallah. To ka kalli nan kuma, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Idan ka rubuta Muhammadun Rasulullah da Larabci, Muhammadun Rasulullah da Larabci, zaka ga harafi ne guda 12.
Muhammadu Rasul.
Idan ka rubuta Muhammadun Rasulullah da Larabci, zaka ga harafi ne guda 12 su kuma. Shine ya jumlatu, ka gani? Muhammadun Rasulullah, gashi ko? Kaga harafi ɗaya, kaga biyu, kaga uku, kaga huɗu, kaga biyar, kaga shida, kaga bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Harafi 12 shine dalilin da aka haɗa la ilaha illallah harafi 11 da kuma Muhammadu Rasulullah harafi 12, ya zama harafi 23. To sai aka saukar da Qur'anin gaba ɗaya a cikin shekaru 23.
Da uku. To.
Hikimar kenan. To kaga surorin gasu, kaga yanzu akwai kogin la ilaha illallah, akwai kogin Muhammadu Rasulullah. Haka akai ko? To wajen tafiyar da saƙon la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Ai Annabi bai kasance shi kaɗai ba, tare da sahabbai yayi.
Haka.
Haka ne ko? To sahabban nan sai ya ambaci waɗansu manya a cikinsu guda huɗu, ya ce kula fa'in rashidin. Haka ne ko? Su nawa ne? Guda huɗu. To ai kaga sai ka kawo su, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma sai an kawo su. Ai da su addinin ya cika, ai da su ya ji daɗin kai addinin kai inda ya kai shi. To shi kuma ƙololuwan wane ne ya kai, wane ne shugaban? Muhammadu Rasulullah ko? To shi ne sai ka kawo, gashi nan. Shi ne nawa? Shi ne na 25 a cikin jerin annabawan da Allah ya faɗi. Muhammadu Rasulullah, sai ka kawo shi. Yanzu kaga kana da kogin la ilaha illallah, kana da kogin Muhammadu Rasulullah, sannan ga sahabbai, sannan ga shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi aikin musulunci da shi haka. Kaji tsarin da aka yi kenan. To wannan koguna su ne Allah ya ambata a suratul Rahman: marajal bahraini Bainahuma barzakun.
Yaltaqiyan. La
To ai kaga ga barzakun ɗin nan. Wannan barzakun din kenan, shine ba zai basu su haɗu ba. Wannan kogin la ilaha illallah, wannan kogin Muhammadu Rasulullah. Kaga a suratul Rahman barzakun din ko ya ambata, bai ambaci wannan ba. To da ya koma ainihin suratul Furqan, ita kuma a nan sai ya ce bainahuma waja'ala bainahuma barzakan, sai ce wa hijiran mahajura. To kaga hijiran mahajura din sai ka kawo shi sannan ya cika. Da a lokacin akwai lokacin da ba su kai min 28 ɗin ba, ban san da hijiran mahajuran ba, sai na ɗauka haka in na yi na sai in ga ban cimma abin da nake so ba, har sai da Allah ya ji tausayi na a ƙarshe. Ita ce ta ƙarshe da Allah ya kawo mani, sai gashi sai na ga hijiran mahajura. Na yi wani lissafi sai na ga babu abin da ke ta fito min sai 25 25. To menene? Sai na fahimci ikon Allah, sai an sa ta, sai ko aka sa ta, sai komai ya tafi balance.
Malam Abubakar, za mu dora a karatunmu na gaba.
Insha Allah.
Duk masu
A taƙaice, afuwan, afuwan, kai haƙuri, har yanzu Akwai abin da na so in cimma.
muna jin.
Mun ce surorin 28 ko? Suna da ayoyi nawa? 1940.
3.
Yanzu ai nan su namba surorin muka rubuta ko? To ka kalli total din su da kan sai da suka ce muna da ayoyi 1943.
Eh, ga Huɗu, eh.
Ka san mun kaga mun tsallake wannan hudun? Ka san ma'anar shi? Shine haka Allahu, wannan mai suna alifun lamun lamun ha'un, haka yayi mu.
Haka.
Shine ma'anar.
Huɗu. To shine sai shiga.
Alhamdulillah, haka Allahu ya yi mu, kuma shi ake roƙon mu, da mu ake roƙon shi ya biya buƙata. Wannan surori duk abin da bawa yake nema a gurin Allahu, to da su ake roƙon shi kuma ya biya buƙata.
Duniya da lahira.
Insha Allahu, insha Allah. Ka dai ga sirrin su. Kaga akalla sun fitar maka da me, su surorin sun fitar da yawan me, yawan ayoyin.
Ayoyin.
Idan na juya nan, na rubuta su da boko, na rubuta su da boko, na fara rubutu daga dama, amin, daga hagu zuwa dama ko? Kaga 113. To nan kuma na rubuta su da Larabci. Dama haka ya ce shi ajamiyun ne wa arabiyun. To yanzu ga arabiyun ɗin, shi arabiyun ɗin zai faro daga ina? Daga ainihin dama ko? Shi kuma yayi hagu. To kaga 1 ɗin Larabci a Larabce kenan, sai 13 ɗin a Larabci. Nan kaka ɗauka muna rubutun wai yadda ake rubuta 1 2 3 Larabci. A'a, shi ma 1 2 3 Larabci na boko irin shi ma daga hagun yake fara ya koma dama. 1 2 3 Larabci in ka duba yana fara, shi rubutun harafi ne yake fara daga dama, amma na namban su shi ma daga hagun yake fara ya dama irin na boko. To amma shi Allah a nashi tsantsar komai a Qur'anin da Larabcin ya shi, ko lamba ce ma a Larabci za a rubuta ta. To shi Yawwa, to kaga yanzu in zaka sa 13 a Larabcin shine zaka sa 1 ɗin farko, sai ya zama 3 ta zo.
Daga daman dai.
Kaga amma ga mai bin ko sai ɗauka ka rubuta 31 ne. To haka zaka bi ka sa su suma surorin gaba ɗaya 28. Kaga a ƙasa nan a can sun gaya maka yawan ayoyin ko? To ana kuma suka ce ga mu 28 ne.
Surorin.
Eh, ga su sun faɗa, sun ce mu dukkan mu 28 ne. Ka gani?
Ga suna.
To sai ka kalli a nan tsakiya me suka sa maka gudu, ka kalli nan kaɗai.
A tsakiya 40.
Kaga ga uku, ga takwas, ga 42 a tsakiya.
Tsakiya.
To shi ne sai ka dubi sura ta 38 aya ta 42.
Da biyu.
A nan ne Allah yake cewa Annabi Ayuba: "Urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sharab." Suka ce to waɗannan surori, wannan ruwan da aka ce mashi ɗaya zai bulbulo a wannan ƙasa da yake a kai, ya bulbulo ya ɗauke shi, shine na sha, sannan ga wanda zai bulbulo shi kuma wannan shine na shafe jiki. Allah suna cewa to waɗannan surorin ai da mu ne aka yi, mu ne aka tofa a ruwa aka bashi ya sha, shikenan Allah ya dawo mishi da lafiya. Sai to kuma an kun yi haka zan ba ku lafiya.
Masha Allah.
Kaga yadda suka fita kenan.
To fa.
Biiznillahi ta'ala.
To kaga masu tambaya na surori, ko an gaya muku surori, akwai wasu ilmomi ciki wanda ya zama wajibi sai ka sani.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah a karatu na gaba za mu dora daga daidai wannan wurin, malam, daga maganar surorin nan da waraka da waɗancan
Insha Allah.
Rubutun, ko in ce waɗannan element ɗin masu ɗige-ɗige na lambobin nan na periodic table dan jama'a su ƙaru.
Insha Allah. Insha Allah.
To, muna godiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, Allah bai daga gida lafiya.
Amin. Amin, amin, amin.
Assalamu Masha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Rayyan Musa ne da nake cewa a bi mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman a shafinmu na Facebook, a sa Ma'auni Podcast, a je a tashar mu ta YouTube, nan ma ka sa Ma'auni Podcast, haka a TikTok Ma'auni Podcast, nan ma za a ga mu a X wato Twitter, nan ma Ma'auni Podcast za ka sa, Instagram nan ma ka sa Ma'auni Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.